Ko abu sirrin sa ya fito fili kuma san jiya Allah ya haramta, sai ki je ki tambaye ta ya da Allah ko mutum ya sha barasa ko bai sha ba. Ai sirrin sa ya fito fili ba za ta ba. Amma duk babban al'amari da yake koyo to shine yake buƙatar shawara. Amma ƙananan al'amuran ne kuma sai kin nemi shawara, ko da kunki ake so ki zama mai cin gashin kanki, ko sai ake bayan kin zama mace sa'ilin nan kuma ki zama mai tarbiyya ta yayanki, kuma a nan take kuma ki zama abuya abokiya ga miji, abokiyar shawararsa cikin harkokin kasuwancinsa da rayuwarsa ba na gidan da ke sai kun fi ƙarfin gidan har sai sun ƙetare iyaka. Abin da Ummu Salma ta yi kenan, sun ƙetare iyaka, wato kin shiga cikin harkokin mijin wajen ba shi shawarwari cikin abin da zai taimaka rayuwarsa. To in ba ki son rashin kai ta fuskar tunani, sai kawai sun zo sun faɗa miki, ko wata kakar ki mai shekaru 80 wadda ta ci shekaran jiya ta zo ta faɗa miki, a kawai ku zo ta kawo miki wani karatu na kalli daga abi cewa su mazan yanzu ba a sakan musu fuska, ai su kina tsore fuska kaza kaza kaza, duk wanda ya mai namiji uba zai mutu maraya. Sai kuma shi kenan da zaki ne da miji uba sai ki tsore fuska saboda an buga ki. To mutum na son mace mai tunani, shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake shawara da matansa cikin al'amura don saboda sun nuna ta fuskar tunani. Ummu Salma lokacin da aka yi sulhun Hudaybiya, manzon Allah ya sa sahabbai su tashi su yi aski, ko ya yi kuri ihram ya koma gida, ba su yi ba, ya ce ku tashi ku yi biki ba. Ya zo na faɗa Ummu Salma mutane sun halaka, na ce ku kaza ku ki. Sai ta ce to me ya shawara ta kamata ya ka je gaban su ka sa a yi maka aski su gani. Ai yin wa'azi a aikace ka sa a yi a gaban ka kila zai fi tasiri a zuciya. Sai manzo Allah ya je sa akwai masa aski, sai ga sahabbai kuma kowa yana rige yana so ya je a masa aski tunda manzo Allah ya yi. Kaga wannan shawaran Ummu Salma. Saboda haka lalle zan tun cewa hankalin ki ya nuna, kuma ki zanto kamar da Sayyida Khadija ta rinka baiwa Annabi shawara, kina ki zanto da shawara ga miji kuma da bayanin ta gabata. Sannan abu na uku kuma abin da ya shafi ayyuka na cikin gida, ki sani cewa wajibin ki ne ki tsama. Abin da ya shafi hidimar waje wajibin ɗa namiji ne. Shi namiji dole ya so kayan abinci, ya so kayan cefane, ya so sabulun wanki, ya so sabulun wanka, ya so man shafawa, ya so turare, ya so dukkan kayan ado. Duk namijin arziki da ya san me inda kansa yake masa ciwo, duk abin da ya gani a waje ya burge shi, to zai yi ƙoƙari ya kawo wa matarsa gida don ta masa wannan abin. In wani tufafi ya gani ana yayi a gari, kalar a tamfata za su sha'awa ko wani yadi ko ne ba ma sai ta sani da za su zai je so ya kawo masa. Yace kuma na ga an yi ɗinki iri kaza, gaskiya mata suna yayin ta, kare ce wata gani ta tayar da kishi. A'a, mata suna yayin ta daga sai gani na gaskiya zan so a ce mata ta tashi da wannan yayi, ya kamata ki ɗinka min, kuma ga irin ɗinkin da muke ganin ya kamata ki, ina ganin zai fi ƙayatar da ni, zai fi ba mu sha'awa. In namijin arziki zai faɗa mata sa wannan, wajibin namiji ne ya wannan, ya taro dukkan waɗannan ababai ya kawo matarsa gwargwadon hali, ya sayo kuma turare na ruwa da na kuma wato ainihin wuta, ko me ya ake buƙata da ya kawo. Amma ita kuma duk abin da ya shafi harkar gida, dafa abinci da tsaftace gidan da menene, duk wannan ya shafi mata. Idan miji ya kawo mata mai aiki, to tallafa mata yi kuma agaza mata yi, ta ƙara masa godiya kan wannan abin. Amma inda haka da wajibin ta nake wannan. Na faɗi wannan saboda akwai waɗansu fatawoyi da suke cewa wai ba lallai ne mace ke girki ba, ba wajibi ne ba, wai ihsani ne. Wannan ko kuskuren fahimta ne. Dan inda aka da hadisi ya tabbata cikin Bukhari da Muslim, Fatima yar Annabi saboda nika da take yi a gida har hannunta ya farfashe a gidan Ali bin Abi Talib. Ta zo wajen Annabi sallallahu alaihi tallafa mata da bawa, bai tallafa mata ba. Inda ba wajibi ba ne da ai Annabi ba zai bari ɗauka hannunta ta farfashe ba. Yana cewa ko Fatima wata tsoka ce a jikina, abin da duk ya muna mata zai muna mun, abin da kuma ya dada mata zai dada mun. Kuma baya da haka ga Asma'u bint Abi Bakr Siddiq wadda take cewa a wadda ta kasance bayan aikin gida ma har wata rana ta ɗauko ciyawan ta taho, manzo Allah ya gama da ita ta hanya yake ciye da hawa bayar kuma da suke kai. Tace sai na tana kishin miji na ga bayar sai ni ki zuwa hau. Kun ya fata mata bata ji ta hau ba. Da dai ayyuka irin waɗannan masu yawan gaske waɗanda aka samu wato mata suna yi a lokacin annabi. To balantana yanzu ya kuka wanda suke muta a cikin ku ko a ce suna yin daka da kanta. Galibi duk ranar da lokacin suka ɗauke wuta ba a je an niko masa ragar nan mai gidan shi ma sai dai ya hakura. Ba wanda za su iya yin daka yanzu irin yadda mata suke da in ba kai kai ku ba kaɗan, ba wanda za su iya nika irin yadda mata suke a da in ba kai kai ku daga cikin mata ba. Dukkan wannan yana daga cikin abin da ya kamata a kula da shi. Sannan kuma abu na huɗu a wannan babu, wato wanda yake na kusa da ƙarshe don na ga lokaci yayi kila dole mu tafi da mu a gurguje. Abu na huɗu a wannan babu ya kasance kar ki shigar da kowa cikin gidan mijinki Sai wanda mijinki ya yarda da shi cewa ya shiga gidansa, cikin danginki ko cikin yan uwanki. Dangin ki iri biyu ne. Akwai waɗanda suke muharramanki, ko da maza ne muharramanki ne, yayyanki da kannanki, kin ga za su iya shiga, za su iya tallatuwa da ke babu wani haramci a musulunci. Akwai kuma dangi wanda ba muharramai ba, babanki da babanki uwa ɗaya uba ɗaya, ko mahaifiyarki da mahaifiyarki uwa ɗaya uba ɗaya, waɗannan ba muharramanki ba ne, da a ƙa'ida za su iya auren ki a musulunci. To waɗansu sai kasance a dangin su sukan yawan zuwa gida, kuma wani namijin a zuci baya so, amma ko ba zai faɗa ba, sai dai ta gallaza miki ta fushi da shi, shi ba zai iya faɗa ba, kuma yana jin kunya da ke kar ƴan uwanki su zo. To sai ya kamata ki karanta me yake so da wanda baya so, sannan kuma sai ki nemi izinin sa. Akan zo mun ziyara daga gida wani lokaci, me yake kike ganin ra'ayinsa, har ki jibba maganar sa da bakin sa. In kina da buƙatar ki faɗa masa don ya ba da izini a rinka zuwa. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya faɗa cikin hadisi lokacin da yake wa'azi ga maza, lokacin da ya huɗu a Arfa, ya ce wa inna lakum alaihinna alla yu'tina fursakum ahada, alla yu'ti anna fursakum ahadan takrahunahu, aw kama qala sallallahu alaihi wasallam. Yake cewa maza suna da haƙƙi a kanku na farko yadda ku shigar da wani gidansu a shimfiɗar gidajensu wanda suke ki. Fa in fa'alna, wato ku mata kar matan ku maza kar matan ku su haka, kar su shigar da wani gida ba tare da izinin ku ba. Har manzon Allah ya fa in fa'alna, in sun aikata haka, fadribuhunna darban ghayr mubarrih, in ma ya kai ku dake su dukan da ba mai tsanani ba za ku iya yi. Ka ji wannan hadisi kuma yana cikin Sahihi Muslim. Abin da muke son kai gari a nan gurin shine wani namijin bai sai son dangi da suke yawan zuwa ba, to wannan sai ku sai da zaki ga hankalin ku fahimci juna. In su suna yawan zuwa ne sai su rage, in kuma a'a zuwan da suke ba mai yawa ba ne da shi ne ko ba ya san dangi, to za ki ga hankalin sa ya baki wannan uzurin dan kada a yanke zumunci. Shari'a ba sai ba a yanke zumunci ba, amma kuma kar ki kula miji. To wannan duk yana kawo matsala wani lokaci mata ba su sani ba. Sannan kuma abu na gaba shine mace ta nisanci ranar lokaci mara amfani. Daga cikin ranar lokaci mara amfani, galibi mata waɗanda yake ba ta aiki ko ba ta zuwa makaranta, za ka samu suna da lokaci a yini wajen awa 12 ɗin nan. In ka cire yara a kin tafi tafi makaranta da safe, a yi girkin rana babu komai cikin wannan, da kin yara da safe da girkin ranar duka idan ka haɗa cikin awa 12, kila awa 3 zai ɗauka. To awa 9 za a ne zai tafi. To wannan ranar lokaci ba inda ake wa ɗan adam illa a rayuwarsa irin ranar lokaci da baya amfani da shi. Saboda haka mata da dama suna kashe wannan lokacin a shirme cikin abin da baya amfani su a addinin su, baya amfani su kuma a duniya. Sai ga waɗansu sai kallon fina-finai waɗanda suke ma lokacin na bata, waɗansu kuma sai wasan ludo, waɗansu sai kwamfuta game idan masu kwamfuta ɗin ne, waɗansu sai bidiyo game, waɗansu sai menene haka, waɗansu ma karatu, waɗansu santi, duk dai ba abin da za ka yi a ciki. Ko ya ce gargadon abin da kuke ganin shi mata daɗi a rai, wata kuma tsegumi dan da mutum ya faɗan gidan ta shiga makwabta tsegumi, kunji kunji an ce sun ce gidan suwanci an canza mota, gidan suwanci an yi kaza, gidan suwanci nan an yi kaza. Tsegumi, ranar lokaci ɗin nan tsegumi. To wannan ranar lokacin ga yadda zaki amfani da shi. Farko dai ki yi amfani da shi wajen har da Alƙur'ani. Duk daƙiƙancin ki, in dai kika ɗauki aya ɗaya cikin Alƙur'ani matsakaiciya da ba mai tsawon buga, gajeriya da yawa, gajeriya da yawa kamar yar asir, wannan ai ta kankanta, ba ko mai tsawo da yawa ba, gajeriyar aya ɗaya, in kun duk daƙiƙancin ki kullum za ki iya da aya ɗaya. Da masana cikin ta akwai da za ki iya 5, akwai da za ki iya 10. Sai mu ɗauki tsakatsakiya ki haddace aya 5 ko 3. Kullum a ce aya 3 za ki haddace a duniya. Idan aka yi sati kin samu 3 sau 7, nawa kenan? 20 da nawa kenan? 21. Idan aka yi sati 2 kin sake samun wata 21. Da zarar an rufe wata sati 4 kin samu 20 ɗin nan har sau 4, ba ya zama 80 ba, ga ɗaya ɗaya ya zama 84, aya 84. Da zarar an yi shekara kun tafi kin haddace wajen izu 5, 6, 7, wani lokacin ma ki kai 10. Amma wani lokacin sai ki tafiya a banza ba ki kulla komai ba. Na biyu, ki yi amfani da wannan lokaci wajen koyon sana'a, sana'ar zaune, ɗinkin keke, saƙa da dukkan waɗansu ababe wanda za su iya yi kina zaune a gida. Wannan yana da matuƙar muhimmanci. Sai ki ga sun taimaka miki wajen rayuwarki da ke da mijinki. Na uku, a iya amfani da wannan lokaci wajen muzakaran karatun da ake ɗaukowa a makaranta. Da akwai waɗanda idan suka je makaranta suka ɗauko karatu, idan suka samu jakar suka ajiye ta, ba za su sake sauraron ta ba sai gobe.
In za a koma makaranta kuma a sake ɗauko ta an tafi islamiyya, dumi dumi sai ga ta hijabi, ina zai ta ga islamiyya da sauransu. Amma idan ka tambaye ta me sai karanta da ta riƙe komai ba, saboda ba ta muzakara. Sai ta shekara 2, 3 tana zuwa islamiyya, ko mijinta ya kasa gane ina aka dosa, wani irin karatu yake, saboda in ta zo gida ba ta muzakara. Sannan abu na gaba, amfani da wannan lokaci wajen kula da yara. Yaran sun tafi makaranta, kafin su dawo kin tanadi abincin su, kafin su dawo kin tsara musu timetable din me za su yi. In sun dawo za su yi sallah, za su ci abinci, bayan sun gama cin abinci ko a kwantar da su su yi barci, ko a sa su yi muzakaran karatu, ko da ke kamata su yi karatu lokacin da dan ƙwaƙwalwa sai ta tushe. Yanzu yanzu suka dawo daga makaranta, a ba su dama na su yi barci ko wani wasa da ya dan shagaltar da su. Da yamma ta yi, an riga an yi la'asar, sun yi sallah, to su zo kuma su yi muraja'an karatun su da suka ɗauko a makaranta. In ko masu zuwa islamiyya ne su tafi islamiyya da yamma. Kullum wannan shine tunanin ki, kina tsarawa yaran kuma kina tsarawa kanki kuma kina tsarawa shi kanshi miji din. Sannan abu na gaba, in ta taɓa yin karatu kuma sai ya kasance ta ba da himma wajen karance-karance na jarida da mujallu masu amfani. Jarida don kanta yayi ta san yake ciki a ƙasar, majalla kuma akwai majallu na ilimi masu amfani ƙwarai da gaske wanda suka shafi waɗansu ɓangarori na ilimi na rayuwa daban-daban. Duk wannan da ya tafi gefen wannan lokacin da shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake dukkan abin da ba zikirin Ubangiji ba ya zama musulmi, sai dai in abu ya zama guda huɗu ne, kamar ya kasance mutum yana koyon harbi, ko ya ladabtar da dokinsa, ko ya kasance yana wasa da iyalinsa, ko kuma ya kasance yana koyon ninkaya. Malamai suka ce dukkan abu mai amfani zai iya shiga ƙarƙashin wannan hadisin, duk abu mai amfani a duniya ko a lahira zai shiga ƙarƙashin wannan hadisin. Kuma mu sani cewa ita rayuwar amana ce. Kafar ɗan adam da za ta gudu da ranar tashin kiyama sai an tambaye shi dangane da ababe guda biyar. A wani hadisin aka ce guda huɗu. Abu na farko, samartakarsa, kuruciyar da suke ciki tun kina irin shekara 13 har zuwa shekaru 40, sai an tambaye ki ya kika kashe wannan rayuwar. Sannan a tambaye mutum sauran ragowar rayuwar, sannan kuma a tambaye mutum game da iliminsa, sannan kuma a tambaye mutum game da dukiyarsa, ya aka yi samu kuma ya aka yi ya kashe. Duk wannan sai an tambaye mutum gobe kiyama. Abu na ƙarshe, dole mace ta zanto mai tattali. Mai tattali sun harkar abin da ya shafi abinci, tana dafa abinci sama da buƙatar gida. In an dafa sama da buƙatar gida, tun da ransa bai lalace ba, kuma a ɗauka a baiwa almajirai, a baiwa mabukata don a samu lada. Mai tattali ta fuskar tufafi, kar ya kasance wato ana yawan lalata tufafi. Mai tattali ta fuskar abin da ya shafi da ruwan famfo da zai amfani da shi in na gidan akwai famfo ko in soyawa za a yi. Mai tattali ta fuskar har ta ƙone wutar lantarkin da za ta yi, don mijinki za a kawo abin da zai gida. Ki tabbatar kowace fitila inda lokacin da ake buƙatar ta ba a kashe take ba ta aiki. Mai tattali ta fuskar telefon ɗin da za ta yi amfani da shi idan mijinta na da telefon, da a koyar da za ta buga wa tsawarta telefon, ta tsora ƙafa ɗaya kan ɗaya a yi ta hira a wajen minti 30, don ba ita za a kawo abin ɗin ba. Mai tattali ta kowane irin ɓangare. Waɗannan al'amura duk suna cikin abubuwan da idan mace ta kiyaye su duk zai ƙara mata kyau ɗoriya a kan kyan zuciya da take da shi. Kuma ko da mace Ubangiji ya arzuta ta da kyawun halitta ba, tana da waɗannan abubuwa, ababen nan za su taimaka mata matuƙa ƙwarai da gaske. Abin da ya rage shi ne addu'o'i da ya kamata ku yi. Waɗannan addu'o'i a ina jin waɗansu ma kuma sun riga sun same su, don wannan wancan lakcar da na yi a nan ne na rage wannan addu'o'in wanda aka buga su. A ina ganin ba kwafin addu'o'in a hannuna yanzu da lantarki in karanta mana su, amma na mana alkawarin a gobe idan mun zo tafsiri abu da za mu na ƙarfi shine sai mu karanta addu'o'in a cikin larabcin su don su shiga kafir, da wuraren da ake yin su da yadda za a yi a yi su. In dai kika riƙe abu na farko, kika riƙe na biyu, kike wannan addu'ar, to in sha Allah zai zama dusan zai sai yadda kike yi. In dai kin riƙe na farkon, kin riƙe na biyu, sai kuma ki saurari addu'o'in ba su kafa jiya gobe sai mu karanta addu'o'in cikin ƙasar da inda ake yin su, da yadda manzon Allah ya bayani su, da yadda yake amsa addu'ar bawa in yayi amfani da su kan bukatarsa. To bi idnin Allah ta'ala an yi wannan, to dukkan sharuɗa sun cika. Abin da ya rage kawai shi kenan, sai ki tsoron Allah wajen sarrafa shi. Ina ga mun ya kamata in dakata, tun ƙwaƙwalwa ku tana karɓa, kar in ci gaba da yi kuma yana gujewa kasa. Abin da muka faɗa na daidai, Allah su ba mu lada, wanda muka kuskure kuma Allah ya yafe mana. Kuma yadda muka tare a nan, Allah ya tara mu gidan aljanna. Wa assalamu alaikum wa rahmatullah.
Riƙewa. Ba a ji kawai a yi dariya a tashi kuma a bari ba. Zuwa aka yi ya zabo a nan ya zabo a nan, ba ƙaramin aiki ne ya kafin ya tsara wannan lakar. Kuma Allah ya samu ɗan uwa mata muna kuna da rabo sosai da malam ya sa zuwa ya jefa wannan lakar a cikin jakarsa. To sai tambayoyi. To haka da masalla, idan mutum ya zanto irin mugayen nan ne wai wanda ba ta ba mata abinci cikakke, to zai yiwu kuma yana kulle a cikin asto sai ka ɗiba ka ƙara. In ko ba kulle wani ta ɗiba ta ƙara, ta yi laifi? Ko kuma ta ɗan ɗauki kamar ƴar ₦10 ko 20, bayan ya tafi ita ma ta aika a siyo mata ɗan abin da ta sa a bakinta. Shin haka ya ta yi laifi ko kuma har wannan ma yana cikin?
Duk abin da ya shafi dole rayuwa, za ka ji dukkan matakai har sai ta kwantar da hankalinka ya dawo, sannan har ta iya yin bacci. A wata yanzu kar Allah ta kasa yin bacci. Abu na gaba cikin waɗannan al'amura, wato abu na shida kenan, sauƙaƙa kishi. Idan kun sauƙaƙa kishi, idan kun lura na ce sauƙaƙa kishi, ni ban ce ƙarfin kishi ba. Duk mutumin da yake ya rantsa mace kar ta yi kishi, to ya ɓata kansa lokaci. Dole sai ta yi kishi, amma me nace? Sauƙaƙa kishi, a ɗan rage, ko yaya fatan ta yake a rage. Wannan yana matuƙar taimakawa da ya mace ta sami kima wurin miji idan ya zanto tana da sauƙin kishi. Aisha da kanta matar Annabi sallallahu alaihi wasallam ta yi kishi, kaga ba da ta ce mata ta kishi. Kuma ita da kanta take cewa ban taɓa wata ɗa mace kishi da irin kishin da na yi dangane da Khadija, amma da mijin manzon Allah ya taka min burki, daga lokacin sai na sauƙaƙe al'amura na kuma ɗan rage. Ya tabbata cikin hadisi manzon Allah sai kishi iri biyu ne: akwai kishin da Allah yake so, akwai kishin da Allah baya so. Da haka sai ki takaita daidai inda Allah yake so, ki nisanci kishin da Allah baya so. Wallahi Allah ce kishin da Allah yake so shine kishin da ya kasance akwai tuhuma a cikin sa. Alamu sun nuna miji baya miki adalci, yana fifita wanka kan saboda zai kwana ɗaya wurin ke biyu, wurin wanka ya kwana 2 ko kwana 3. Duk tafiyar duniya da wanda zai ce ba zai da ke ba. Wannan kuna da hujja don kin kishi, kuma kin kishi irin wanda Allah yake so. Sai dai abin da kawai zan razanar da ke ko abin da zan ce da ke karki yi, ababen da kishi ke haifar na waɗansu dangin abubuwa da ya kamata ki nisanta ki kamata. Amma wajibi ne ki nuna matsayin ki kin damu, tunda an zalunce ki, hakkin ki ne a raba kwana da ke, hakkin ki ne idan an yi tafiya da yar uwarki ke ma a yi da ke, ko kuma duk lokacin da za a yi tafiya a yi ƙuri'a kamar yadda wannan na bayyana muku a cikin tafsirin da muke da ke. Amma kishin da Allah baya so shine kishi cikin abin da yake babu tuhuma. Miji bai yi waɗansu alamu na fifita yar uwanki a kanki ba bisa ga zahiri, amma duk da haka kuma ki ta kishi, dole sai dai sai ta fita daga gidan hankalin ki zai kwanta. To wallahi a nan gurin ba ki da hujja ta Qur'ani ko hadisi. Haka kuma Allah baya son kishin da za ki yi game da namiji, kishin da kika gina shi bisa ga mumin da ga ɗa namiji. Akwai matar da kullum ita dai mijinta ya dawo gida ko yayi latin awa ɗayan dawowa ko awa 2 da ni take zawar ki ya je, kuma in zai fita haka kuma gani take wurin wata zai, kullum cikin tuhuma take, ana cikin rigima. Ko gani sai ya shigo yana fara'a ko ta ɗauka wasu ce ta za su dariya a wani marubuci yake cewa ita ya mace abin da ya kamata ta zanto cewa ita lauya ce da mijinta, ba ɗan sandan ciki ba da miji. Ta san mace ɗan sandan ciki da mijinta yadda kullum mun ko ne ka take ƙoƙarin ta, rannan ta yi kaza ta rubuta, rannan ma ta yi kaza, kuma na ga alamun kaza kaza, inda kaza take rubuta ya sa kake kaza. Ita ne ba za ta kare ki ba, kullum sai ta binciko shi. Ɗan sandan ciki yana kallon ta sai ta yi laifin ya kama ta. To haka wata ba ta ciki, to ba haka ake son ki zama ba, sai ake ki zama lauya ga miji. Da wani abu ya bayyana Kina ƙoƙarin kare shi cewa ba haka yake nufi ba, ai ina tsammanin ba haka yake nufi, yana nufin kuskure ne, yana nufin ba da niyya ba ne ba. Abin da ya kamata shi ne ya kasance an sauƙaƙa kishi ɗin nan, kada kishi ya zanto yayi tsananin gaske. Yana daga cikin dangin kishin da ya yawaita a irin wannan nahiya tamu, akwai matan da kishi ke sa ta sai dan bokaye, ba dan komai ba za ta je wajen boka ko ta je wajen malami wanda zai mata roƙon Allah, sai dan kar mijinta ya aure in ta ji labarin zai aure din, ko kuma ya kasance wato ainihin a in ya riga ya aure kuma ya za a yi rabu da ita. Wata aikin ta kenan. Sakamakon ƙoƙarin cimma wannan nasarar ta yarda ta bayar da komai, ta yarda duk abin da ta mallaka, ta sayar da kamirinta, ta sayar da kayayyakin ɗakinta, ta sayar da aurewalanta. Ita dai in za ta ci nasara, in dai kuɗi na magani, to sai yanka ta bar gidan nan. To sakamakon haka kuma sai su je wajen bokaye ɗin nan, bokayen nan galibin su fasikai ne, makiya Allah ne, ba yanda za a yi ce da kike tsoron Allah. Shi zai je miki ne kan buƙatar ki da ke cikin zuciyarki. Wani lokacin abin da zai saka ki shine ya za ki kafirce ma Ubangiji, wani lokacin a sa ki tsafi, ki yi sihiri, a ce a kawo gashin kan namiji, ko a kawo yarin takalminsa, ko a ɗauko rigarsa, ko a ɗauko singlet ɗinsa, ko a ɗauko wani ɓangaren tufafinsa, a zo a haɗa wani magani da za a yi masa yadda za a juyar da kwakwalwarsa ya zanto alƙiblar ta kamar ke kawai zai kalla ban da ke ba ya tunanin wata ƙyale. To wannan sai ko da kun ci nasara a duniya, ƙarshe kun kafirce mai Ubangiji, gobe kiyama makomar ki shine wuta, kuma ba ku ta har abada. Na biyu, akwai yadda kishi zai sa ita ba za ta je wajen boka ba, amma dai za ta zama wata ƴar karama aljana a cikin gida, ba yanda za a yi gidan a zauna lafiya. Yau ta farma mijin, gobe ta farma kishiya. Yau ta tukwalwar mijin, gobe ta tukwalwar kishiya. Yau ta zagi wannan, gobe ta ci mutuncin wannan, gobe ta mangari wannan. Gidan ya zama masifa, ba jin daɗin rayuwa a cikinsa. Akwai masu irin wannan. To wannan duk da matsayinta ba za a ce ta bar musulunci ba kamar ta farko, abin da ta yi ɗin nan babban laifi ne, ita ma sakamakon yana tun yana zuwa ta kiyama. Ta uku daga cikin su, ita wadda ba yanka da matar, shi mijin da zai ɗanɗana kuɗarsa, ba ke je aure ta ba, akwai da za ta iya yunƙurin ma ya za ta yi tare da mijin da rayuwarsa. Wallahi akwai waɗanda suka yi wannan, ga sun cinna wuta a cikin ɗaki su da mijin kowa ma ya ƙone. Da akwai waɗanda aka samu, akwai wanda aka samu ta ɗauki wuka, mijin na barci kuma za ta yanke gabanta. To da akan wannan ake rigima da a yanke kowa ya huta. Don girman Allah, don saboda masifa kawai me ake rigima a kai da ra'ayinki. Akwai wadda kuma na huɗu, wadda kishinta ko da ba ta yi da ita kuma zai hana ta cin abinci, ba za ta ci abinci ba dai, kullum tana ramewa, kullum ramewa take, sai kanjamewa take, ta gajarce, ta yi tsolo tsolo da ita haka ba kyan gani saboda masifar kishi. Da ta tuno ai yana ɗinkin wace, kuma ita wace in ta iya tsiya sai ta fashe da dariya don ki ana daga ɗakin ki duka ana wani murmushi. Wallahi akwai matan da ban saboda tsabar makirci, mijin ma barci ke, amma sai ta riƙa dariya ita kadai, sai dan ki yayi ki, wallahi barci ke, amma tun da haushi kike ji da riƙe dariya. To waɗannan suna nan da yawa. Dukkan waɗannan nau'uka ne na kishi wanda bai halatta ba. Saboda haka ya kamata mata su kiyaye. Akwai kuma waɗanda kamar da na faɗa da zu hana mijin suke yi sakat. Duk lokacin da ya dawo gida sai ya ansa tambaya biyar: daga ina kake, me kai, tun yaushe kake can? Wasu tambayoyi kamar ka je ina ne, kamar tambayar kabari, man rabbuka ma dinuka, aka zace maka ɗaya bayan ɗaya, daga ina, me kai, me za ka yi, ki magana ko faɗa min gaskiya tsakaninka da Allah. To irin waɗannan babu yanda za a iya kasance wato kin sami kima a wurin miji idan kina da wannan. Ba haka dai wannan gabar magana a gaban shi da nan shi ne sauƙaƙa kishi, ki zanto mai sauƙin kishi, ya zanto kishin ki irin na matan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Suna kishi da juna, amma ko ce ƙoƙarin kike ya za ta kawo kan mijin ta hanyar ta dace a shari'ance, ta hanyar tsafta, ta hanyar ado, ta hanyar kaza, ta hanyar kaza.
Kuna sanar da matarsa da take ajiye masa zuma ya sa a ɗakin ta, duk lokacin da annabi zai zo kafin ya zo ɗakin ta da mata shirya zuma, sai sauran suka gane cewa idan ya daina shan zuma sai suka haɗa baki guda biyu cikin suka haɗa baki. Idan annabi ya fito daga ɗakin nan ya shawo zuma, kike ka wallahi warin tafarnuwa nake ji. Sun san annabi baya son tafarnuwa, ko baya so a ce ana jin warin tafarnuwa ta tare da shi sallallahu alaihi wasallam. Yana fitowa ta ce ka wallahi warin tafarnuwa, ina ka sata tafarnuwa ne? Yace haka ne kuwa. Ni zai ɗakin masa ita ta ce kai wallahi warin tafarnuwa nake ji. Da annabi sallallahu alaihi wasallam kenan mu ku ƙyale shi yana lafiya ba. To amma dai daga ƙarshe Allah ya sauka da suratul tahrim, ya ayyuhan nabi lima tuharrimu, dan annabi ya ce daga yau ba zan ƙara shan zuma ba, na haramta a kaina. Sai Allah ya saukar sai ka dena haramta a kanka abin da Allah ya halatta maka. Aka nuna masa wannan magudi ne irin nasu da mata, daga baya suka shirya. Duk da irin wannan bala'in tasu da sai ta zo mutuwa, sai da ta aika take dan Allah ya kira yawanci. Me yiwa zaman da muka yi wani abu ya shiga tsakanin mu irin yadda abu ke faruwa tsakanin kishiya da kishiya. Ina son ta yafe mun kar in mutu in je in game da Allah da hakkinta a kaina. Sai uwar ta ce wallahi na yafe miki, na yafe miki, na yafe miki. To haka ake son kuma duk abin da ya zafi to kuma sai a sauƙaƙa shi. Kamar yadda na faɗa, idan kin ji abin ya tuko ki sai ki isti'aza, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, ke san ne. Sai abin ya gagara sai ki zauna, in ya gagara sai ki kwanta, har dai ki samu sauƙin al'amura. Saboda haka sauƙaƙa kishi abin mai muhimmanci. Abu na bakwai cikin waɗannan al'amura, kulawa da addini. Mace ta zanto mai kulawa da addini. Kulawa da addini a aikace yana daga cikin abin da ke jawo wa ɗan adam mutunci da kima a wurin masu mutunci din, a wurin ko masu kima. Wajiban addini da mustahabbansa, na fulfuli da abin da yake kama da wannan, sada zumunci, umarni da kyakkyawa, hani daga mummuna, takawa, sai da duk abin da Allah ya ce mutum yana ƙoƙarin yi, abin da yake a bari kuma ana ƙoƙarin bari. Wannan lalle ne mata su kiyaye wannan. Allah da kansa ya ce da matan annabi, ya nisa annabi lastunna ka ahadin minan nisa in ittaqaytun. Ya ku matan annabi, ba faɗe kuke da sauran matan duniya da in har kun yi takawa. Kan ce aka ce sai in kun yi takawa ne kuka fifici matan duniya, in ba ku yi takawa ba za ku samu fifiko ba. To matan annabi ma kenan an ce sai sun yi takawa, ballantana kuma wata mace wadda ba matar annabi ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ladabtar da mata bisa ga cewa su zanto masu yawan ibada, su zanto masu yawan ayyukan alkhairi, dan wannan dole cikin abu wanda yake da muhimmanci a rayuwar musulmi mace da kuma namiji gaba ɗaya. Ya faɗa cikin wani hadisi ya ce Allah ya ji kan namijin da zai tashi cikin dare ya tayar da matarsa da su yi sallah, da bata tashi ba ya shafa mata ruwa a fuska har ta samu ta farka ta sallah. Kamar yadda Allah dukkan matar da ta tashi cikin dare za ta yi kiyamul laili, ta tayar da mijinta da bai tashi ba har ta shafa masa ruwa a fuska don ya farka su yi sallah tafi. Kuma ya faɗa cikin wani hadisi ya ce dukkan namijin da zai tashi shi da matarsa su yi sallah cikin dare, to za a rubuta su a wannan dare cewa suna cikin azzakirin Allah kafiran wa zakirat. Da haka rayuwa ta ibada, ƙoƙarin karatu, ƙoƙarin istighfari, hailala, duk abu ne mai kyau da ke gyara zuciyar mace. Abu na ƙarshe a wannan babi shine haƙuri dangane da talaucin miji. Mijin ya iya yiwuwa ko yana da arziki ya samu karaya, ko bai kare ba gaba ɗaya samun ta ragu. Abin da ya saba miki ki ga ya sauƙaƙa, ya rage shi ma. Ko ya samu karaya, wani ma a jarrabe shi da sallama da gurin aiki, wani ma a jarrabe shi da ya fi karo da yan fashi. To akwai matan da in dai ana cikin walwala to za a zauna da kai, amma fa idan ka talauce to su kan ba za su zauna da kai ba, za su kuma za ta kama gabanta. To dole sai kin zanto mai haƙuri akan halin da mijinki yake cikin rashi, ko kuma in ya kasance arzikin sa ya ragu ba kamar da ba, ko ya rage alherin da yake miki, sai ki tuna da yana da akwai ayyayi. Aisha matar Annabi take cewa dan uwarta, wato shine Urwa ibn Zubair, shi Urwa dan Asma mai binta Abu Bakr Siddiq, take cewa da shi, ya kai Urwa, wallahi wani lokaci mukan zauna gidan nan na manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam wata biyu ba tare da mun hura wuta mun tsora tukunya akan murhu ba, ba abin da muke ci sai da biyu sai ruwa, ba mu da wani abinci sai ci. Kace wani lokacin kuma makwabtan mu na mutanen Madina akwai mutanen kirki ne, sun san daga wani abu kuma za su miƙo mana, galibi su suke tallafa wa rayuwar mu. Mafifici cikin bayan Allah shine manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Allah ya tsare shi cikin talauci ba dan baya kaunarsa ba, sai dan koyarwa ga sauran mutane in wani ya samu kansa a wannan halin ga yadda ya kamata yi, ko mace ta samu mijinta a wannan halin ga yadda ya kamata ta yi, ta yi koyi da matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wata biyu ba tare da an tsora tukunya kan murhu ba, amma ba abin da ake ci sai da zai sai abin nan, saboda sai ruwa. Tare da haka kuma suka jure akan haka. Manzon Allah da kansa Yake cewa Allahumma ja'al rizqa ali Muhammadin kafafa, ya Allah ka sanya arzikin gidan Annabi Muhammad ya zanto kafaf ne. Sai aka tambaya me kafaf, sai yake cewa abin da bai ba ya duba fallasa, haka rayuwar take. Da haka miji ko da yana da ƙarancin shi sai a yi haƙuri wajen zama tare da shi. Wannan kusan in ce ababai ne ɗai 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 har guda takwas waɗanda suna taimakawa wajen gyaran zuciyar ɗa. Sai kuma abin da ke taimakawa wajen abin da ya shafi gyaran zahirin ɗa. Kamar yadda na faɗa, ado iri biyu ne, ado na zahiri da ado na batini. Waɗancan duk ado ne mai batini. Yanzu za mu shiga ado na zahiri da ake son ƙyamace ta kasance tare da shi. Kuma kafin mu shiga wannan, mu gane cewa Allah ya nasanta cikin Alƙur'ani cewa ita ɗabi'ar ƙyamace dama an halicce ta ne a bisa ga ɗabi'ar son kwalliya da son kyalli. Sai kawai wanda ta zama kutata ita ce za ta ado, amma da ka'idar ƙyamace ta yi ado shine tsarin da Allah ya halicce ta akai. Aw man yunashsha'u fil hilyati wa huwa fil khisami ghayru mubin, kamar da wannan ta nuna a ɗabi'anta haka ya kamata ta zama. Kuma ita tsafta ko ado abu ne da manzon Allah ke son, dan Allah ya ce da shi ya baka fasahir. Manzon Allah da kansa ya ce ba wanda zai shiga aljanna matuƙar a cikin zuciyarsa akwai ƙwayar zarra na girman kai. Sai sahabbai suka ce wai to ai ko mu muna so mu sa riga mai kyau, wando mai kyau, takalmi mai kyau, yanzu wannan ba ya zama girman kai ne kenan, muna so mu rinka ado. Sai manzon Allah ya ce inna Allah jamilun yuhibbul jamal, Allah mai tsafta ne kuma yana son tsafta. Wannan abin da kuke baya cikin abin da yake girman kai. Yace abin da ake kira da girman kai shine batarul haqqi wa jam'un nas. A in gaskiya idan an faɗa ma ita haka kai ka san gaskiya ce take aiki da ita, yana cikin girman kai. Haka kuma yi wa mutane kallon reni, ki rinka kallon wanta a rene da mijinta bai kai matsayin naki ba, kila ganin ke da banki. To wannan yana daga cikin girman kai. Haka manzo Allah sai kuma ya faɗa. A cikin kenan akwai buƙatar wato ainihin mutum ya zanto mai tsafta. To yana daga cikin tsafta da ake son kyamace ta kula da ita, wanda shine abin da na farko tsafta. Yana daga cikin tsafta mace ta zanto mai tsafta, wato ta fuskar yawaita wanka a kan kai. In ma yinin da ake zafi ne ya kasance an yi wanka sau biyu babu laifi. Kuma yana daga cikin tsafta ya kasance wato ainihin a rinka yawan aske gashin hamata, sannan kuma a rinka yawan wato ainihin wato yanke farce. Duk wannan yana cikin tsafta. Manzon Allah ya faɗa cikin hadisi ya ce abu guda 10 suna cikin sarki. Yace abu na farko cikin waɗannan ababen da Mustafa za mu ga waɗansu sun shafi maza ne kaɗai, waɗansu kuma sun shafi maza da mata. Abu na farko ya ce kasu share, rage gashin baki. Wannan wato yana cikin tsafta, kar mutum ya bar gashin baki idan namiji ne yayi yawa, ya rinka rage yawansa. Abu na biyu ifa'ul lihiya, cika gemu, duk wannan yana cikin tsafta ko yana cikin tsarki. Abu na uku aswaki. To kaga aswaki ya shafi maza da mata. Idan an ce aswak a larabce shine gusar da dattin haƙora, sawa'un kayi shi da itace ne, sawa'un kayi shi da wani tsumma ne, kayi da ɗan yatsanka ne, kayi da brush ne wanda za a kankare dattin haƙoranka ta hanyar man goge haƙora, duk wannan yana cikin tsafta. Wato lalle mace ta zanto mai wannan. Idan za kana da abin da za su kai man goge haƙora ko miji sai mata kullum ya kasance ta yi. Kuma abin da ke taimakawa lafiyar haƙori ya kasance kin tsufa da haƙorin ki na yana daga cikin tsaftace haƙorin. Ya kasance alal aqalli idan mutum ya zo kwanciyar barci da daddare yayi, mace ta yi wannan kafin ta je tarakan miji, ta tsaftace haƙoranta. Kuma ana tashi da safe kuma farkon abin da za a yi kenan. To wannan yana taimakawa matuƙa ƙwarai da gaske. Aswaki. Sannan abu na gaba yanzu manzo Allah ce istinshaqul ma, shaƙa ruwa a hanci, ma'ana sa ruwa mutum ya fitar da dattin hancinsa. Abu na gaba yake kasal azfar, shine yanke farce. Sannan abu na gaba kuma ghaslul barajim, shine wanke dukkan wata mahaɗa da ke tare da shi, kamar wuya, kamar gwiwar hannu, kamar gwiwar kafa, kamar tsakanin ɗan yatsu ɗin nan wani lokaci na tare da shi, ɗan yatsu na hannu ko na kafa, duk yana taimakawa. Sannan abu na gaba manzon Allah ce wa nafsul ibti, aske hamata, kar mutum ya rinka barin gashin hamata jikinsa don wurin ya taruwar datti kuma sai kasance ana wari. Kuma abu na gaba halqul ana, wato aske gashin da ya shafi gaba, shi ma alal aqalli cikin kowane kwana 40 kamar da waɗansu malamai suka nuna. Sannan wanke kafin ma da yawan yin wanka akai akai. Akwai waɗanda suke da hikima, ba inda za a je ɗakin miji ko miji ya same su da dare ba su yi wanka ba. Akwai kuma waɗanda suke da gidadanci, lokacin da mijin ma zai iska ya barci sai ya tashe ta. Magana wanka ko ado ma duk wannan ba ta taso da aurenta. Duk mace wadda take mai wayo za ta tsaya duk daɗewar da zai tana jiran ki ba za ta yi dace da ba. Da ta ji shigowar ta kuma kafin yanzu da ta riga ta yi ado.
Dan ta karɓi bakuncinsa. To amma waɗansu ba sa kula da irin wannan. Wannan kuma yana taimakawa. Wannan hadisi da ya zo cikin Muslim, Mus'ab yake cewa Ibn Sayda ko yake cewa na manta abin na goma, amma ina jin abin na goma din shine kurkure baki. Wato nan gurin ya gana mana guda tara. Yana daga cikin tsafta kuma tsaftar tufafi. Tsaftar tufafi kuma wanki a kan kari tare da goge don an samu dama, da kuma tsara wato ainihin gida din, da tsaftace ɗaki, da tsaftace falo, da kicin ɗinki, har ban ɗaki ya kasance ana tsaftace shi. Don waɗansu suna da ƙazanta sai su bar ban ɗakin su yana wari, ko ban ɗakin miji su yana wari, ko da ba mai aiki da za ta yi in kin saba ke ku suke yi, to sai ya kasance ana tsaftace ban ɗaki, ko da akwai aizal a rinka sawa ko Dettol idan da hali, in ba hali ko kananzir ake sawa, zai kasance ya kasa warin da ake gamuwa da shi a ban ɗaki. Sannan waɗansu kuma sai sun bar kicin ɗinsu da yanan gizo gizo dan ƙazanta, suna girki kuma da yanan gizo gizo, kuma kin bar tukunya a buɗe, ko man da kuka girki kin ajiye shi kuma kin bar shi a buɗe ba ki rufe ba, kin ga wani abu zai iya faɗawa na ƙwayoyin cuta wanda zai cutar da ke ko ya cutar da mijinki ko ya cutar da ƴaƴanki. Dole da waɗannan sai ana kula da su. Kuma ya kasance ana kula da tsaftar abinci tun kafin a dafa shi, kuma ana kula da tsaftar kwanuka ɗin kansu. Akwai waɗanda idan aka zo aka ci abinci da kwano aka ajiye shi, ba za a sake sauraron ka ba sai buƙatar kwanon ta taso, sai a kuma ai da wankakken kwano a gida, sannan za a je a ɗauke. Bayan an wanke sai a kuma ai da wankakken ludayi ma, sai kuma a je a zakulo guda ɗaya daidai yadda za a yi amfani da shi a wanke, ko cokali ko ludayi. To ta ga wannan ƙazanta ce. Duk mai hikima idan an kammala cin abinci da daddare ba ta yarda ta kwanta barci sai ta wanke kwanukan ta kikife su, dan a tashi da safe ba a buƙatar wani. Amma ya kasance an bar kwanuka da gaga har gari ya waye, kuda ya taru a kai, ka ji duk wanda yake da wurin sai kicin ɗin da ake dafa abinci sai ta biya canja yana wari. To duk wani daga cikin kazanta da waɗansu mata ke yi, wanda kuma ke jawo ta ga cewa wato ainihin sun kasa samun shiga irin yadda ta dace tattare da mazajensu. Kuma waɗansu kuma ba su iya fanni na ado ba, kuma ado ɗin da ya shafi ado naki na kanki da kuma ado na ɗaki. Yana daga cikin adon ɗaki ko da kayan ɗaki ki jera kowanne inda ya dace, kowanne irin abu ta inda ya dace, kar a zo a ga wani abu a wurin da bai dace ba. Kamar da na faɗa a cikin wancan lecture, na ce akwai lokacin da miji zai dawo da rana yana son ya barci rana, ya zo ya kaɗa rigar zai kwanta sai ya ga biredi a kan gado, yara sun jefa masa. Wallahi akwai matan da suke haka, ka ga zanen gadon an shafe shi da man ɗan wake, zanen gadon ka abin bakin ciki, wallahi in ranka ya dubu ko ya ɗauka ba ruwan ta ita, tana kan tana wadansu harkokin ta ba ta san ma me sai ba. Kuma ka yi magana ce biredin kuma yara ne suka jefa, ƴaƴanka ne, wai tun da ƴaƴanka ne, ita ba laifi ce bai ne, ƴaƴanka ne. To kaga wannan rashin kula ne, ko alama bai dace ba a ce kin yi haka. Sai ake kasance kin koyi tsari. Matan da suke da tsari akwai wadda duk bayan waɗansu kwanaki ma shi kanka ɗakin sai an in gado da yana ɓangaren gabas a dawo da shi ɓangaren yamma. Idan kuka ga sai kamar wata mata ce daban ba ita wuce ba. In ka na nan gurin sai kuma a dawo da shi nan, in divider na nan a canja shi nan gurin. Ko za a canja wa ɗakin wani yanayi, turaren wuta yana tashi kuma a ɗaki, sai da mutum ko take aka kawo ba ita bace ba ne, duk abin ya canja gaba ɗaya. Amma wasu suna nan in shekara 100 tun da aka kai ta jere tana budurwa, in ma shekara 100 za ta yi jeren da yana nan a yadda yake. Can sama kura daga nan kasa kasa ne kawai ake sharewa. Can sama duk abin nan ɗakin ta ya zanto wurin yawon beraye, su shiga nan gurin su fita nan gurin da sauransu, da gizo gizo da waye da sauransu. To ko alama wannan bai dace ba. Ya tabbata cikin hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya je wani gida ziyara. Matar gidan ba tare da ba da niyya ba sai manzon Allah ya ganta cikin ado. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam wato ainihin yake tambayar ta me na ado kuma haka? Sai suke cewa a ya manzon Allah, innal mar'atu idza lam tatazayyan li zawjiha salasat indahu wa kariha ilayha an-nazar wa karaha ilayha an-nazar. Yake cewa ai, take cewa ai idan ɗa mace ba ta ado wurin mijinta ai sai mutunci ke ragu, kuma sai ma gida ya san ya kalle ta. Duk wannan tun lokacin matan sahabbai. Wata rana kuma annabi ya shiga ɗakin Aisha sai ya samu ta ci ado har ta sanya zobe na azurfa a hannayenta, ta a yatsunta. Sai manzon Allah yake tambaye ta wannan ba me muke gani? Sai suke cewa Sana'atuhunna atazayyanu laka ya Rasulullah, na yi wannan ne kawai dan in yi maka ado in burge ta manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. To idan kuma sai suna ganin tunda an daɗe ana tare kuma an haihu ba komai ba sai an yado ba, sai a wannan ciki ciki haka ba tsari da sauransu. Sannan duk zai shiga cikin wannan babu ya kasance sun kula da abin da ya shafi salo daban-daban wajen abinci. Ba ko waɗanda sai su sati suna nau'in abinci iri ɗaya, ko da miji ya kawo nau'in kayan abinci daban-daban, a ce ya kawo wake, ya kawo alkama, ya kawo shinkafa, ya kawo mai, su dai kullum a duniyar Allah su za su masa kamar wani mutum ne cikin suratul baqara cewa sai ta fito ba wanda za su canza kwakwalwar su ba ta iya taimakawa wajen su canza salon abinci ko yanayin abinci. Akwai inda suke koma su wayo inda za a kawo musu wake da shinkafa ta ajiye, dan sai da dama suke maka abincin kala uku, yi tuwon ɗan kaɗan wanda za ka ci kana marmari da ka koshi ba, sannan kuma ga shinkafa da wake a dafe, sannan kuma ga kaza, sannan ga wannan shinkafa sai an ɗan sa cabbage a ciki, an sa karas a ciki, an sa menene haka dai ɗan sayan dabaru ne da sauran. To sai da cewa idan mutum yana cin abinci na farko zai daɗe yana cin abinci tun da kala kala ne, kuma zai ta surutu tun da abincin ya yi daɗi, zai fi surutu a gidan. Saboda haka kullum idan ya fita yana tunanin wannan ɗakin, Allah Allah yake sake dawowa wannan ɗakin idan ba ke kaɗai muke ba gida sauransu. To waɗansu ba sa lura da wannan. Ita dai dama da aka mata aure an sai mata langa tuwo da miya, tuwo da miya, sai ta fahimci sakamakon sayan langa tuwo da miya kullum tuwo za a kuma da miya. Da haka tsafta dai tana da matuƙar muhimmanci, kuma yana daga cikin tsafta amfani da turare ko na ruwa da ko man shafawa mai ƙarfi da sabulu wanda yake mai ƙarfi, duk da mutum ke amfani da shi. Shafa mai dan kada ya kasance kafar ki tana kaushi, musamman ana sanyi, wata ba kaushi ba ma har da za su. To duk ya kamata wannan mace ta kula da wannan. Ya tabbata cikin hadisi manzon Allah yake cewa cikin dukkan dangin kayan duniyar ku abu biyu ne ya fi kayatar da ni, in ji manzon Allah. Cikin dukkan abin da yake duniyar ku, al'amuran duniya, abu biyu ne ya fi kayatar da ni ko kuma aka kimta min san shi. Abu na farko mace saliha min muna ta gari, in ji manzon Allah. Yace abu na biyu sai turare. Yace in ka ɗage wannan duk a cikin duniya kuma komai ya zama nafila ne. Da haka duk wanda Allah ya arzuta mace saliha ta gari kuma tana tsafta, to Allah ya zama ba shi arzikin duniya. Saboda haka wannan yana da kyau a kula da shi matuƙa ƙwarai da gaske. Mu duba kuma irin yadda manzon Allah ke koyawa mace hatta tana cikin kwanakin al'ada. Yake cewa idan jinin ki ya yanke ga yadda zaki ji gane ya yanke, ki sanya auduga a wajen idan biki ga komai mun kini jinin ya yanke. Sannan kuma bayan haka audugar da zaki sa kuma ya kasance akwai turare a jiki, saboda jinin da ke fitowa wani lokaci shakensa baya da daɗi. Ma'ana duk wannan wani abu ne annabi ke koyawa mata, wanda da yawa daga cikin mata kuma ba sa kula da wannan. Sannan kuma manzon Allah da kansa har yake nuna mana akwai turaren ma na maza daban kuma na mata daban. Wannan cikin nufin hadisi ya zo kafin ma mun zo bambance da kanmu. Yake cewa tibur rijal ma zahara ruhuhu wa khafiya launu. Shi turare na maza shine wanda ƙanshin ake ji amma ba a ganin launin sa jikin tufafi. Yace wa tibun nisa ma zahara launuhu wa khafiya ruhuhu. Yace shi kuma turare na mata shine wanda launin sa na bayyana jikin tufafi amma ƙanshin ba mai ƙarfi ba ne, ba daga nesa ake jin sa ba sai an zo kusa ake. Haka manzo Allah ke koyawa, saboda in daga nesa ana jin shi ƙarfin sa yayi yawa, in ta ƙara matsowa kusa sai ya dame ta, wani ma sai har mata da ciwon kai. Da haka sai ku san irin turaren da zaki amfani da shi, irin wanda sai an zo kusa da ke an tuntuna za a ji ƙanshin sa kenan. To lokacin idan mutum ya zo yana jin ƙanshin sa ko baya so ya bar wajen kenan. To amma in daga nesa ana jin sa ya gafin nan, to ko ba a son ki matso kusa kenan. Duk wannan ga kuma manzon Allah ya yi bayanin ta cikin hadisi riwayar Tirmidhi, kuma hadisi ne wanda yake sahihi. A nan wajen ado muke so in ce da ku akwai wani nau'i na adon da ya halitta ya ba, kamar masu jike gilar ido, wannan manzon Allah ya la'ance su cikin hadisi. Ba a gyara giran ido ko a aske ta ɗin nan. Sannan kuma waɗanda suke barin farce zako zako, wannan kun ji hadisi manzon Allah ce lalle a yanke a wato farce ko na hagu ko na dama. Sannan kuma waɗanda suke zuwa a kankare haƙorinsu a gyara yawan sai sun yi shirya ko za su da ita, wannan ma manzon Allah ya la'ance su cikin hadisi. Haka waɗanda suke zuwa su ko gashin kai su ƙara dan a gansu da gashin kai da yawa na doji ba na su ne fi sabilillah ba, shi ne manzon Allah ya haramta. Saboda haka sai ku kiyaye wannan. Abu na biyu a wannan babu bayan tsafta sai al-istiqlaliyya fi tafsir, wato mace ta zanto mai cin gashin kanta ta fuskar tunani.
Akwai matar da ta girma amma har yanzu yarinya ce, ga ta a ɗakin miji, amma saboda shagwaba in ta zo gidansa kamar ada tana mata sa. Komai ba ta iya yanke wani al'amari sai ta faɗa wa mahaifiyarta ko ta faɗa wa kawarta. Akwai da ba ta iya komai a ɗakin miji sai kawai sun zo sun mata imla'i, sun mata sifta, kaza za ki a yi mata huɗu ba ko kaza za ki, ko sai ta kafa ta zo abin da sai mata huɗu ba, wai ita ce ta ga shekaran jiya ta ga jiya kuma take ganin yau, da haka ita ce za ta faɗa mata ko me za ta yi. To namiji baya son mace da ba ta da yanci ke